Sada zumunta. Muna Baina TV akan Facebook da YouTube, muna Baina_TV kan Instagram, muna Baina Media kan Twitter. Ko kuma fa muna live on Facebook.
Za mu hutu na rabin lokaci, ku kasance da mu.
Na duba abin da na bi cikin da yanda na kai, shi ce kawai na gode ma Allah da Annabi. Ya duba ni tun lokacin da nake jinjiri, babin da zan ce shaidan durkusan so mu zikiri. Masani kai kaɗai ne, ba wanda ya kama da kai, ga girman kai ya Allah, kai ne sarkin sarakai.
شكرتم لأزيدنكم. If you are grateful to me, I'll increase your bounty. Allah said, Allah said, Allah said, Allah, mun gode, oh, mun gode. So I'm ever grateful, mun gode. Yeah, that is what I keep saying. Allah, mun gode. Ar-Rahman, mun gode. Ar-Rahim, mun gode. Al-Jabbar, mun gode. Allah, mun gode. Ar-Rahim, mun gode. Ash-Shakur, mun gode. Al-Jabbar, mun gode. Allah, mun gode. Gode.
Okay, wani lokacin na duba ta rayuwana, ana ta binciken safarishin ga zafin rana. Shemi ne kaman butulce ma mahalci na kai, shin farfado in koma ga Ubangiji na. Fada ka she ka sha sarin mota ka sare ni, rayuwa ta banza da ke gudana ka fidda ni. Ɔmo hwɛ m'anim yɛ no wɔ m'akyi, Allah sarki, m'ani m'anyɔmeɛ, I mean my enemies. Them they want time my progress down physicality. But God dey my back, I'm strong spirituality. They make them dey fear my ability. Oshe o Baba have the best personality.
Yeah, Allah, oh, Ar-Rahman, mun gode. Ar-Rahim, mun gode. Al-Jabbar, mun gode. Allah, mun gode. Ar-Rahim, mun gode. Ash-Shakur, mun gode. Al-Jabbar, mun gode. Mun gode. Allah, mun gode. Mun gode. Jalla Jalaluhu, sarkin sarakai. Jalla Jalaluhu, mai samani kasanai. Ya Allah, sarkin sarauta.
Yau jibai. Ya Allah, muna gode ma da abin da kai mana. Muka duba kudu, arewa da duniya, ba wanda ya kamata mu bautata wa face kai, kai kadai ne Gafur Rahim, zan masujada. Ya Rabbal Alamin, Maliki Yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
So you just introduce
Na duba abin da na bi cikin da yanda na kai, shaidin ce kawai na gode ma Allah da Annabi. Ya duba ni tun lokacin da nake jinjiri, babin da zan ce shaidan durkusan so mu zikiri. Masani kai kadai ne, ba wanda ya kama da kai, ga girman kai ya Allah, kai ne sarkin sarakai.
شكرتم لأزيدنكم. If you are grateful to me, I'll increase your bounty. Allah said, Allah said, Allah said, Allah, mun gode, oh, mun gode. So I'm ever grateful, mun gode. Yeah, that is what I keep saying. Allah, mun gode. Ar-Rahman, mun gode. Ar-Rahim, mun gode.
Ina zuwa ya
Jabbar, mun gode. Allah, mun gode. Ar-Rahim, mun gode. Ash-Shakur, mun gode. Al-Jabbar, mun gode. Allah, mun gode. Gode.
Okay, wani lokacin na duba ta rayuwana, ana ta binciken sufferation ga zafin rana. She mini kaman butulce ma mahalci na kai, shin farfado in koma ga Ubangiji na. Fada ka she ka sha sarin mota ka sare ni, rayuwa ta banza da ke gudana ka fidda ni. Ɔmo hwɛ m'anim yɛ no wɔ m'akyi, Allah sarki, m'ani m'anyɔmeɛ. I mean my enemies, them dey want time my progress down physicality. But God dey my back, I'm strong spirituality. They make them dey fear my ability. Oshe o Baba have the best personality.
Jalla Jalaluhu, Sarkin sarakai, Jalla Jalaluhu, mai samani kasanai. Ya Allah, Sarkin sarauta. Gafuru, mun gode.
That was song I wrote for Allah's most beloved. No other love that nourishes me like His sweet love. A thousand times my heart travels through the layers of His love. No other place my heart loves to besides saving His love. I can't get enough of Him. The countless songs of Him. Without His love, I'm absolutely incomplete. I can't get enough of Him. The countless songs of Him. To lose His love will mean the very end of me. I just can't get enough of you, Ya Rasul. I just can't get enough of you, I just can't get enough of you, Mukhtar. Ya Rasulallah.
I chose to follow my na Muhammadu Rasul. Wanda ya ƙi ka, ai ya asara nan duniya har can.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Abokin aikinmu Malam Fari ya shigo, za mu tattauna akan batun wasannin motsa jiki. Malam Fari, me ke faruwa cikin sports?
Kamin haka, yau Payless sun ban kina fasa ido.
As usual, Payless Boutique doing the magic.
Sun ce sun ban fulla, sun ki ban.
Oh, wayo.
Payless kun ce kun ban fulla, kun ki ban, kuna kallo na, kun ki ban. Amma yau sun ban kina fasa ido. Haka muke so.
Masha Allah, masha Allah.
Cikin wasannin motsa jiki dai, kamar yadda dama masu kallon mu sun ka sani, ba da dadewa ba za a gudanar da shi gasan Commonwealth da World Athletic Championship. Shin kun san Ghana, ba Ghana kawai ba, ƙasashen Afirka da dama muna da matsala wurin riƙa tauraronmu in ya zo wurin athletics.
Haka ne.
In yanzu ma a ta wasan ƙwallo ma muna da matsala wurin rikansu.
Kamar focus mu na kan football.
Beside that, Da ma yes, I mean those are the reasons.
Sosai.
In ka duba abin da ya sa muke da matsala wurin rikansu, what I mean is wurin keep those stars nan, sabida in muka je kaman Olympics game, these athletic competitions, su samu mu same su su represent, because in ka duba athletic competitions na, especially the track and field na, bakake suka dominate.
Dominate.
And when you look at bakakin ga, yeah, the Jamaicans, the Kenyans, the Ethiopians, and those of them da suka Naturalize suka ba waɗannan Kasashe da su UK da su France, Kamar yadda ka gaya.
Kamar su France da wasu abubuwa. France.
So in ka duba kaga kamar athletes ne da asalinsu Bakake ne.
bakake ne.
Ne, yeah.
Amma sabida yadda ba mu iya muna rikan su da kyau, shi ka bar abin in suka samu scholarship suka fita ƙasashen waje, America, UK, da sun kare shi su saura wurin.
Isa yanzu sun samu nationality wannan gari ko?
Ai idan me shi ya zo, in ya zo wurin, in ya kare, abu biyu ne: au kasan su ga kaman wanga kwararre ne, shi sa bar mu doke shi, ya so mu kara shi cikin namu athletes je representing mu, ko kuwa su da kansu ma za su bi shi su ce, "A'a, inda kake nan ba duban ka da kyau, shi sa zo mu karɓe ka." Ko kuwa in ya zo zamna ya dubi future shi, ya ce, "Na zo na yi school," don mostly scholarships da suke samu suna tahiya ƙasashen wajen nan, ana ba su ne sabida athletics da suke.
Haka ne.
Mai shi ya je koyi wani professional course, ya koyi wani sana'a, kaga shi batun athletics nan shi fita cikin kanshi, shi je doki wani professional wanga da yana yi saboda no shi ka gane.
Ya samu
So abin da ya ci mu yi nan kenan. To dangane da wanga magana, shi CEO of the Ghana Athletics Association da muka san shi da suna Bawa Fuseini yake magana cewa kama ya kamaci a mayar hankali kan mu namu athletes, especially golden era of athletes da muke da su, athletes masu suna Benjamin Azamati, Joseph Paul Amoah, Deborah Acquah da kuma Abigail Quartey. Waɗanga athletes da muka san su suna ƙoƙari.
Sosai.
Yau ma na ce cikin wasan athletics duniya duk baki ɗaya suna nan a cikin matsayi mai kyau. Kana da ka ambaci cikin Cikin su discipline da suke nan, suke nan as leaders wurin, kamar su suke ƙoƙari sun kafi kowa.
Kamar shiga shi guda ne.
Shi sa shi kara yake kai ma gwamnati a mai da hankali kansu, a taimake su, domin yau su dukan ga su sana'ansu da suke yi kenan. Kuma duk mai sana'a duka yana duban inda sana'an shi nan zai kawo mai riba ne.
Zai ci riba.
Idan bai kawo mai riba, zai bari.
He's not doing it.
Ai au ya bari, kamar yadda shi wanke gayawa, kamar wai some of the reasons da yayi suke barin athletics nan su je su kama wasu sana'o'i ne, wai they lack the necessary support after college education. Idan an babba su scholarship, me shi ya je kasan most of these athletes nan ana dokan su ne from SHS.
Haka ne.
Na doke su from SHS, an ba su scholarship, maybe je America ka je ka yi school. In ya tafi America ya je school ya kare, after school nan shi a bar shi.
Sha manta da mai shi.
Mai wa a yanka wani kuɗi a bashi, ya so a shiga cikin wani kwangila, bi ma'ana wato contract, Da shi a kama shi, ya so a yi amfani da shi har zuwa lokacin da shekarun shi da gabobin jikin shi bai ba shi daman yin athletics, ya so Ghana su ci amfanin shi.
Contract.
Domin lokaci kenan da dama da Ghana mun ka yi rashin samun medals dai cikin wa'annan gasa Until recently da shi dan dambe, ya sunan shi yawon Ghana kaɗan, ya je Tokyo Olympics dai da aka buga shekaran jiya, ya je samu muna Bronze medal.
Sports. Medal. Medal.
Medal. Shi sa abu ne da ya ce a mai da hankali, because ni ina maganan ga dukan ina duban zango ne, domin ka kalli zango, jiya na yi wanga zance nan, matasan zango Allah ya ba mu baiwa na wasannin motsa jiki.
Sosai.
Hikiman.
Even the stature mu.
That's it, the talent now we have it. So idan gwamnati ya mayar hankali aka gyaggyara wanga abu, ya bai ya zamo attractive, ya kuɗi ya zo ciki, ya zamo sana'an da mutum ya sa kanshi ciki zai ci amfanin shi. Amfanin nan fa mu kuma mun ci.
Sosai.
Ya mayar hankalin matasa da dama da yin wasu ababa da bai da kyau, ya so su mai da hankalinsu kan shi baiwa da hikima da Allah ya ba su ta sha'anin wasannin motsa jiki.
Sports. Ka duba Most of times kuma muna nan kamar da ka faɗi, zango muna da talent, muna da a lot of this talent nan suke shani wasan motsa jiki, but in mai shi samu chance ya bari gari, kagan kamar da ka faɗi, shi gwamnati ya manta da mai shi. Meanwhile an ba mai shi scholarship na je koya, shi an manta da mai shi. At the end in mai shi ya kai wurin, Idan sun gan kamar to wangan gafa mun duba yana da wani talent tare da mai shi, kan kamar an riƙe shi mutumin garin. Daga baya sai mu zo mu ce kamar a wani kaza dan Ghana ne, ya kamace mu je mu duba mu kawo shi gari, shi zai kawo matsaloli da so
But menene contributions da mai shi kuma zai ba mu as, because aka duba mai shi nan Ghanaian ne by nationality, amma in ya bar nan ga yana waje yana aikin shi wurin, ko if sports yake yin waje nan, menene contributions da yake yana ba mu?
Idan contribution shi ne ba, kinga, why do we follow football? Because if you look at the money we spend to even go and participate in these competitions na yana fiye da amfanin da muke samu ta sha'anin kuɗi wurin. Ba wannan kake duba ba, ana duban the tourism potentials, yanda da sunan mishi kawai da an ka doki sunan Ghana an ka iya duba. Rwanda na biyan $30 million kowace shekara for Arsenal Football Club, just for Arsenal to put the name of Rwanda, "Visit Rwanda" here on their shirt. Can understand? Just for them to put it here. So that tells you that if Rwanda na the football team, then ana buga World Cup suna ciki, they don't need to do that.
Of course.
Because they are not doing well in sports, they want to be seen in the screen, in the sports screen. Shi yasa what they do is sun biya kuɗi ana ka doki su Qatar, su Saudi Arabia, duka da yawan suka je suka sai timin kasan Birtaniya, Newcastle. They are buying it not because they love football, they are buying it to promote their countries, su canja wani perception da an ke da shi, mutane ke da shi, ya zo sha'anin wurin human rights. Shi yasa suna son su canja, su ban mutane su san kamar a'a, yanzu mu kuma mun farfado, mun bar irin wasu ababa da an ka san mu da shi, yanzu mun karɓi shi dai lamari dai na duniya, da mu tafiyar da shi lamarin mu. So shi yasa sports na, you don't look at kuɗin da mai shi zai kawo maka. Domin yau, for instance, in Ghana za mu je mu promote kasan Ghana, colors mu red, gold, green da black da ke ciki, Black Stars da ke ciki, shi muka je muka sai airtime da muna neman airtime kan CNN, kan BBC, because idan an ce jaridun da suke da girma duniya, wayan gana ciki, because mu sayar da shi sunan kasan Ghana. Do you have any idea the amount of money we are going to pay for maybe 30 seconds of
Amma gwada flag Ghana ma yana yana gwada swing ga Ghana ƙarƙashin shi ma.
Wanda bai sani ba, After 2006 World Cup da mun ka ci, mun ka tahi, look at
the impact na ya
yanda ya ban wani ma ya ce, "A wanga kasa wannan yake." Kana gane ne hankalinka na maka kama an san Ghana, amma akwai mutane da dama ba su san ma akwai wani kasa da ake kiran shi Ghana ba. Shi yasa kamar yadda muke gwada wanga, duba don Allah inda mutane ke gudu, bai dace ba. Irin waɗanga duka ya ce a sa kuɗi ciki a gyaggyara. Na ce dai wanga gwamnati suna ƙoƙari in ya zo sha'anin sports development, but focus nan na kan football too much. AstroTurfs da ake bugu ake yi Da mu Madinan ga muna da shaida nan, AstroTurf da aka gina muna, apart from football facility da ke wurin, akwai other facilities da ke wurin ake ci amfani shi.
Football kaɗai.
Shi sa na kara murya na kan shi CEO Ghana Athletic Association, Bawa Fuseini, zancen da ya yi cewa gwamnati ya mayar da hankali ya sa kuɗi ciki, ba wai a doki kuɗin ma a basu kawai ba, a doki kuɗin a invest cikin infrastructure. Ya so mu bar gani irin ababa haka, domin ka sani idan Allah ya baka baiwan gudu, baiwan wasan motsa jiki, wasanni na athletics, which is track and field, in baka samu turf mai kyau ka yi training kamar yadda suke yin ga, yana ma barka ba ma gajiya ba, jin ciwo.
Jin ciwo na cikin.
Shi abinda yana kawo musu jin ciwo da dama, don kana gudu kan wan ba wanga naturally Allah ya ce ka yi gudun kai ba. Shi Bature ya zamna da hikiman da Allah ya bashi, shi abin da ake kiran shi tartan track, an ka gaggama ababa, in ka kana sai kai ma kana ga kamar wanga taushin shi daban ne. Shi mutum na gudu kan wanga cikin dusi dusi yasa Mun kara muryarmu nan kai, don muna kara muryarmu ne domin mun san Amfanin shi wasannin motsa
That's bad.
jiki. Kuma ya shi sa Gwamnati su duba kan mu invest more on the football, mu duba hankalin mu kan only the football games na da turfs na ake build for all the football, abin ga sports games na, a duba an invest kan irin turfs aka ganga saboda the athletes na su samu the best of the turfs in terms of trying to promote, I mean, Ghana in the other, I mean, international sports organization ko irin competitions irin hakan ganga.
zai kawo muna. Haka ne. So mun move on dai to other stories da mun ka sani. Jiya Manchester City sun ka rawaito cewa sun dace da shi dan wasan Borussia Dortmund na gaba, that is wato striker na Borussia Dortmund da mun ka san shi da ƙoƙari, Erling Braut Haaland. Sun dace da kungiyarsa. Yana da akwai wani abu da suke kiran shi release clause. Wato kuɗin da aka dagwara mai, idan kana neman shi kai dai kurun biya wannan kuɗi sha doke shi a baka. To wancan kaka wannan kuɗi na sama kan kusa da miliyan kuɗin Birtaniya 160 and above million, but then yanzu haka sauran kaɗan ƙarancin lokaci kontrajinsa ya ƙare. Idan ya zama haka, ya kamaci kai timun nan shi ka rage release clause nan, sabida kai ma ka saye shi ka yi mai ka ci amfani. To release clause din ne Manchester City sun ka iya sun ka biya yanzu haka. Shi sa yanzu abin da ya saura ne shi player ya zamna da Manchester City su dace kan kontrajinsa, adadin shekarun da zai buga musu da kuɗin da za sa bashi kowane bakwai. Kaji ko kowane bakwai sha ba mutum kuɗi wurin £200,000.
Kawai.
Wow.
Kowane bakwai. Other benefit bai zo ba.
Kuɗin ga da ka ajiye 1 million Ghana cedis, shi kuɗin ya buge shi ya yarge.
Autan kuɗin duniya ke.
Wai an gama an gama An gama dukiyan duk dangin ka baki ɗaya, da an gama duka an ajiye haka boom, shi kuɗin wani one week
Ba easy bane.
Sha ajiye kusa da
shi zai ture shi ya ka gani ko.
Your too much money is not someone's too much money.
Ka ji wai £200,000 one week.
Wani bi ma ina ke da wannan kuɗaɗen 2 million, kaga £2 million ma, akwai wani sheka da kake sheka duba kamar ko kuɗin, so ka san kamar wannan kuɗin da naka da kamar da ka faɗi a hada na danginka da komai a aje, wallahi bai kai wannan kuɗin na for just a week, a week payment.
Haka. So abin da ya sa muke maganan kullum, muke sa muryar mu cikin maganan kamar shi football yanzu duba Brazil, abin da ya ban Brazil ta tsaya kan kafanta, ana ambatun sunan economies cikin South America sha ce su ne number one nan duka ne football. Football nan idan kana sayar da wani na nan ma investor ne yana son ya shigo kasan ka ya zo ya invest, ba ma cikin football ba, amma football nan da ƙoƙarin da kuke yi in kuna bugu yana bar always your country is in the limelight. Shi na jawo maka investor, because when your country is in the limelight, it is actually easy for you to sell other aspects of your economy to investors.
Anything. Anything.
So Erling Braut Haaland da mun ka sani mai ƙoƙari tun da ya so ƙungiyar wasan kullum Borussia Dortmund na kasan Jamus, ji ba haushe wai Jamus, Germany.
Germany.
Ya zura ƙwallo a raga ƙwallo 85 a cikin wasanni 88. Kaga ƙoƙarin shi ko wato a cikin wasanni 88, wasanni uku kaɗai ya kasa zura raga.
85. Takwas.
Shi sa player ne mai ƙoƙari da mutane ke cewa Manchester City na tare da ɗimbin matsala in ya zo wurin masu zura mata ƙwallo a raga, domin this season ma ta kasance da buga wasanninta duka without a recognized striker.
Raga. Haka nan.
So the expectation is that if you have such a prolific striker, he's going to add up to the performance of the team, which is already overwhelming.
Overwhelming. So kamar player ga ya zo ya haɗa da su Raheem Sterling da ga sunan ada frontliners sun abin ga na Manchester City, kana kamar dai abin dai ƙara ƙoƙari
Definitely, if you look at his numbers, well, he has potentials. I mean, Beside the fact that yana cin goals, yana abin da yake yi, Yana create chances.
Yana create chances.
He has a lot of potentials. In ka duba shi, shekarun shi, I mean, he is in his early 20s. And for that matter, kuɗin da za su fite su je su sayar shi, za su ci amfani kan shi, ka understand? Domin kuma an san shi ne mai yawan zura ƙwallo a raga. Kuma su abin da suke nema fa, wasan su da Manchester, su da Real Madrid na shekaran jiya gano da Real Madrid sun ka fite su, su suka samu gurbin shiga cikin finals. Ida ce suna da striker, recognized striker, an arrowhead, haka muke kira arrowhead, yana ba coaching team daman sakiya. To amma ka gani yanayin Manchester City yanzu haka, idan sun fara buga ball, ba su da plan B na neman daman zura ƙwallo a raga. Shi dai a tattaba bolin nan dai kamar yadda suka Damin su da tattaba bolin nan har a je a zura ƙwallo a raga.
suka saba yi.
Amma sometimes when you meet a tough opponent, you need players like him with his stature and everything, so that you keep ballooning the ball into the, that's another way of scoring goals.
arrowheaded striker
But they don't have it, so they always, I mean, they are always slow when they are building up their attack.
Gaskiya.
I don't mean they are playing slow.
No.
You see, if for instance you have someone like Erling Haaland yana cikin penalty area, ya yi taking ka 1 seconds ka ba shi long ball, ya karɓi, ya ajiye, ya zura ƙwallo a raga. Amma idan ba ka da irin shi, irin su Raheem Sterling masu kare ƙananan jiki, da su Jesus, da su Bernardo Silva, you have to work the ball and it will take maybe 2, 3 minutes for you to get to the opponent's.
Misali da su ƙananan jiki. sana ka 18.
So with this player, it gives them a plan B, an arrowhead that you can target and then catch your opponent by surprise.
Unawares.
So that is what it is currently. We are expecting that the deal will be done. He's done his medicals. Sun dace, shi sa I mean, as the days pan out, mun gan yanda contractinsa dai kasance da karin bayani. But because of muna batun contractinsa, let's quickly look at the most expensive players in the Manchester City sun ka sign tunda sun ka zo. In ma uku ya help mu show us the chart of the most expensive players the Manchester City sun ka sign, ya so mu doki mu compare. So far dai Jack Grealish shi ke sama, an saye shi 100 million pounds.
Million euro.
Tukunan Kevin De Bruyne, player mai hikima.
Sosai.
Mai hikima, Kevin De Bruyne, 68 million pounds. Ruben Dias 61, Riyad Mahrez 61, João Cancelo 58.5 million. Shi sa dai na ce maganan da ake yi, ake zatuntukan duka kan shi Erling Braut Haaland nan, kusan ce shi ne player da sun kase shi ma da bai da tsada.
So na ka duba kuɗin da aka ce abin ga Jack shine 10 ko
A 100 million pounds. 100 million pounds. This money, I only see is because he's a British. Don't in that can say, yeah, in that can say British players in the EPL, usually pricing suna because in ka duba ma kuɗin da Manchester United suka da suka sai player kamar Maguire da yanzu yake kashin su, ai ba kuɗin wasa ba ne, sama kan 80 million pounds suka sai shi for a defender.
Saboda ya
So he's even more expensive than Virgil van Dijk. But can you compare their numbers?
Virgil van Dijk
You can compare their numbers.
Definitely.
Duka ne saboda ya zama
British. British. That is how it is. So that's the chart there for you to get the picture and understand. Erling Braut Haaland shi ke kasa kura, shi suka sai shi da araha.
Ara.
51.2. As to whether he will be able to prove his might in the English Premier League, wannan dai mun bar ma gobe. Ko ba haka ba?
Haka nan ne, mu duba.
Haka nan ne. So we will quickly move on to other stories. Jiya Liverpool sun ka kasance da nasara tare da Aston Villa. Yanzu dai Liverpool suna sama Manchester City masuwa.
Domin nasarar da sun ka ci jiya ya bar yanzu su da Manchester City makin da suke da shi duka ya zamo ɗaya. Shi sa yau Manchester City kuma za su buga nasu wasa tare da Wolverhampton Wanderers, da idan sun kaiya suka ci nasara, shi su mika makonnin da ke tsakanin su da Liverpool da uku. Shi sa hoto dai kenan da muke kallo jiya, wasan da su da Aston Villa sun ka buga. Ga hoton Jurgen Klopp da Steven Gerrard, tsohon dan wasan Liverpool kuma legendin su. Ga sunan da jiya Sadio Mane ya kasance mai zura ƙwallo a raga wanda ya ba Liverpool nasara. An ce Sadio Mane definitely this season ya taimaki kungiyan, kuma player ne da sun ka sai shi, tunda sun ka sai shi ya nuna cewa kaman ba su bata kuɗin su ba, ba su yadda kuɗin su ba, domin abinda Liverpool sun ka buƙaci kusa shekaru 30, shi Sadio Mane ya zo tare da Mo Salah da sauran players da sun ka sai sun ka taimake su suka samu shine title dai na gasan English Premier League da dadewa sun ka kasa ɗauka, da sun ka suka ɗauki last two seasons. Sa'annan sai kuma taimake su sun ka ɗauki Champions League. Kamin haka ma sun te Champions League finals tare da Real Madrid, wanda sun ka kasa cin nasara. Shi sa sun dai ba Manchester City challenge nan. Yau mun gani ko Manchester City sun yi su zo su ma su ci nasara, su take over Liverpool kamar yadda sun ka saba yi. Quickly show us the results and let us understand how the English Premier League is now. Manchester City is still leading with superior goal margin. In ka kalli teburin na, Manchester City na da makanni 86 with goals 68. Liverpool na the same number of points, but da ƙarancin goals. Shi yaban Liverpool ke second position. Kuma England nan ana ya doki goals a determine the winner of the league, just as it happened some seasons ago between Manchester United and Manchester City, which City won actually. So Chelsea ke matsayi na uku. Yau kuma Chelsea na da wasa su da Leeds United da zai gwada ko sun su, domin Arsenal kuma na kan wuyan Chelsea yanzu haka da makonni 66, maki ɗaya ke tsakanin su da Chelsea in the fight for a place for next season's Champions League. Sa'an nan dai ga kasan teburin. So after today's fixtures na, quickly show us the today's fixtures da za a buga. Leeds United da Chelsea, kamar yadda na gaya dama, su da Chelsea yau marance da su kasance daga gare gidan Leeds United. Tukunan Leicester City kuma da Norwich City. Norwich City dai an tabbatar da fitansu cikin gasan English Premier League. Tukunan Watford da Everton. Everton kuma na tare da ɗimbin matsala. Wanga wasa wasa ce mai muhimmanci da mutane da dama ya ci su mai da hankalin su kai, because two teams nan duka suna da matsala, suna cikin matsalan relegation da suke fatan fita ciki. Shi sa it's a very crucial game. Whoever wins this game will be able to, no, I think even Watford's position in the English Premier League and their relegation has been confirmed, so they have nothing to lose in this particular game. It is all for Everton to win. Wolverhampton Wanderers kuma za su kasance da Manchester City. Kamar yadda na faɗi dama, Manchester City na neman daman komawa matsayinta na nasuwa.
Ba ta da nasuwa.
Yanzu dai ba nasuwa, ba nasuwa sam sam. Shi sa labaran nan duka kenan dai. Amma kamin haka, bari mu sanar da masu kallon mu kaman shi lamarin Antonio Rudiger, dan wasan Chelsea da muka sani yake neman fita klabin Chelsea ya koma wani club daban. Yanzu dai an confirm cewa kamar tabbas za ya tafi ƙungiyar wasan ƙwallo Real Madrid. Shi sa Antonio Rudiger za ya koma ƙungiyar wasan ƙwallon Real Madrid. Dama an ce an rawaito cewa clubs, kungiyoyi.
Wasan ƙwallo, Manchester United, Bayern Munich da sauransu ke neman, amin, ke fatan neman samun shi da ya zo ya taimake su. Amma kamar yadda muka sani, dama an ce Real Madrid ne, kuma an tabbatar da haka. Shi sa Antonio Rudiger zai tafi Real Madrid kyauta. Idan an ce kyauta, means as a free transfer, ba za a biya, because kwangilan shi da Chelsea za ta kare wanga sama. Shi sa babu wani kuɗi da Real Madrid za ta biya ta ba Chelsea.
Isa bayan sun ci amfanin player, sun kare contract shi ya end, za shi on a free transfer.
Ya kasan tabi da lamarin da Chelsea ke ciki, shi hari dai da Russia sun ka kai ma Ukraine, sabida shi yanzu haka an dagwara wasu bans kan kungiyan da ba ta iya ma ta ci gaba da maybe zama da players ta, wato neman su mika kwangilansu.
Batun
Shi sa yanzu matsala ce da kungiyan ke ciki da players da dama. Player kamar Andreas Christensen, Barcelona ma na neman shi, domin shi kuma kwangilan da shi da Chelsea ke da shi za sa kare wanga sama. Sukunnan Azpilicueta, I mean, captain Chelsea da kanshi, shi kuma Barcelona. Yanzu dai Barcelona su suna yawo, suna suna a titin kura ne. Idan kai sakaci, shi su doki player ka, idan kai da shi ba ku da kwangila. To, na ci nan gadon dasa aya na wasan ƙwallo da, I mean, labaran wasan ƙwallo da yau mun ka tattara a kan Tsarin Safiya. Zan mayar da fajin ba dan yar uwana Jamila.
Yanzu haka mun te hutu na rabin lokaci. In mun dawo, za mu tattauna akan batun labarai da suka mamaye gari na online news, insha Allah. Ku kasance da mu lafiya.
Song I wrote for Allah's most beloved. No other love that nourishes me like His sweet love. A thousand times my heart travels through the layers of His love. No other place my heart loves to reside, save in His love. Can't get enough of Him. Got countless songs of Him. Without His love, I'm absolutely incomplete. Can't get enough of Him. Got countless songs of Him. To lose His love will mean the very end of me. I just can't get enough of you, Ya Abu. I just can't get enough of you, I just can't get enough of you, Mukhtar
Follow who know. I chose to follow Manzo na Muhammadu Rasul. Wanda ya bi ka, ai ya asara nan duniya har can lahira. Wanda ya so ka, ya tabbata mai daɗin kai har kiyama. Tsira da amincin Allah ya tabbata gare ka, manzo na ya ta mai daraja kan dukkanin halitta nan duniya har gobe kiyama. In yau yabo da kirari, in yau salati ya gare shi. Allahumma salli ala nabi Muhammadi.
Annabi.
Kai ni na saba.
Annabi.
Kai ni mai ceto.
Annabi.
Kai ni nake so.
Annabi. I just can't get enough of you, Ya Abu. I just can't get enough of you, Tahiru. I just can't Saba Annabi, kai ni mai ceto Annabi, kai ni nake so Annabi, Annabi, kai ni na saba Annabi, kai ni mai ceto Annabi, kai ni nake so Annabi.
Jama'a, barkanku da dawowa. Isa labaran da muka doki akan bainamultimedia.com, first news da za mu go through ne cedi 4 affected ECG, that is, tariffs would certainly go up. Executive Director, Africa Center for Energy Policy, Benjamin Boakye, ya faɗi wannan magana, kuma ya ce bai gan yadda charges in ECG bai zuwa bisa don cedi depreciation nan dai. To, sai dai Malam Fari, isa first news da muka pick nan ne cedi depreciation da ya affect ECG.
Definitely cedi dai mun san yadda lamarin exchange rate ne yake. Idan ba ECG kawai ya affect su ba, I mean, yau in ka duba yadda ake kakkara kuɗin mai.
Mai da kuɗin transportation.
Yanzu nan mai nan kuma da shi ake komi. A ta wutan lantarki da muke use, I mean, nawa ke fitowa a Akosombo yanzu? Lokacin da aka yi Akosombo, an yi shi ne for 5 million population. Yau population Ghana nawa ne? Ya yi times 6. So Akosombo da Bui nan, Bui mun san an yi ne for peak hour this thing. Shi sa yanzu dai gaskiyan da ke ciki kenan. Dama an ce muna wai in the fundamentals of the economy is weak, the exchange rate will expose it. What we are seeing right now is a manifestation of the fact that masu duban sha'anin economy mu sun fail mu. Amma idan kai wanga magana, an ce maka kaman COVID-19, an ce maka kaman
Ukraine war.
Russia Ukraine crisis.
Ukraine war. Amma tun waɗannan abu bai zo ba, shi dama muna cikin masuwa. Sa maganan da duk yake ciki ne, ECG suna da hanya su ce a kara kuɗin electricity, because da mai suke a harkansu. Plants dai da muke da shi da dama, mai ake yi da gas.
Haka ne.
So idan yau ana kara kuɗin mai, ko jiyan ga an kara kuɗin mota.
Kuɗin mai. Haka ne.
Ko karya nake yi?
20% nan muka karanta.
Saboda me suka kara? Domin ka spark inji, man na yana konewa, wani bai zo ya karu kai.
Sosai.
Haka idan wanga light na kai, da mai ko da gas ake amfani da shi.
Course.
Shi sa dole su ma su ce sun kara. Ni ma shan ce kaga lamarin ECG, well, wasu sun ce abin da ya sa an aka ba gwamnati iko da daman tafiyar da lamarin su ne sabida kar su exploit citizens. Yeah, so that government na da control kan those utility services na, saboda idan ya zo wurin sha'anin da kara kuɗi da rage kuɗi, gwamnati ya iya kara bakin shi ciki saboda ya serve the interest of the citizens. That's the main reason why a lot of people are against privatization of these utility companies. But the issue is that they have to run, if not on profit, to break even.
Even, but not on losses.
Bai ci su run suna incur losses ba.
Kan losses.
But as it stands now, They run and run at losses.
So inda kaina na duba na muka yi zancen nan kan studio ga ranar Litinin cewa kuma an kara 20% kan fares in terms of transportation. Now I realized that so far as an increment 20% in terms of fuel on transportation, any other thing na ke surrounding fuel ya increase. Sannan na ga news in batun wai an kara ECG za su raise tariffs su, ni bai ban mamaki ba.
Yeah, wani kaga wani kama akwai mutane da dama, wani kaman John Jinapor haka, mai dai yi ma opposition magana in ya zo shanin energy sector. Lokacin da government yake buri da, oh, na rage kudin lantarki, na yi kaza kaza, ya kawo wanga kara, ya ce in ba mu sa hankali ba, wannan zai zo ya ajiye muna wani bashi da zai kawo matsala wata rana. Domin in ka ce, idan ka ce ka rage kudin lantarki, kamar dai kana da wani kudi ajiye da baka komi da shi kenan, shi ka doki wannan kudi inda za ka rage shi ka zo ka sa ciki.
Sa wurin.
Amma idan baka da wannan kudi shi ka rage, bashi kake tarawa. Kuma bashi nan akwai ran da zai hauka. Yanzu bashi ya haufa, bashi ya hau mu, domin ECG, mun san government ke control sha'anin ECG.
Haka ne.
In ka ji yan ECG sun fito sun ce ma mutanen Ghana muna so mu kara kuɗin wutan lantarki, to gwamnati ya ce Ka understand?
gwamnati ya ce a kara.
So she yanzu ka tambaye ni na amfanin shi ragewa da aka yi wata rana, wata, I mean, Wani kwanakin da ya wuce, na amfanin shi, domin an rage ne wai dai ya kawo muna mai sauki.
Kwanakin da ya wuce.
To yanzu kuma duniya wahala ya zo, to yanzu za ka zo ka kara.
Kuma karawan kuma ba kadan ba ne, it's a lot.
Kin gani ko?
Yeah.
Lokacin COVID-19, the same thing, aka zo aka rarrage wa an rage, aka doki aka yi politics da duka dai mun san politics ne, saboda da ji a election ba da yi wani abu ya burge mutanen Ghana, ya so mutanen Ghana su gefa kuriya.
Water bill, kaza.
Amma irin waɗannan ababa duka kana yi, kana kana kawo ma shi kamfanin wutan lantarki nan masuwa ne, domin ba ruwa suke ɗiba su zuba cikin mashin nan ba, balle a ce ga ruwan teku yana da yawa, bari mu je mu dibi mu zuba ciki.
kana fara
Da fuel ake yi, fuel nan kuma ana sai ne. Mu ba mu da refinery Ghana, muna da mu import fuel, ana import end product nan ne a zo a yi amfani da shi. Shi yasa idan wani ya motsa jikin shi kasan waje no shi shafe mu. Shi yasa abin da ya ci government da dama, ba wanga government kawai ba, those sectors nan bai ci ana wasa da shi ba. Abban mutumin Ghana ya sani, idan kana son fitila ka kwana ciki, da kudi ake ake in ba ka yi, akwai generator.
Ake
Akwai kasashe da dama akwai wutan lantarki amma yana da tsada, shi aje sai generator yana use.
Kuma duka kuma fuel no za.
Definitely, but then maybe kana duban kamar wutan lantarki nan, in mitan ka na aiki ko bai aiki, an cajin ka. Amma ka je ka sai generator, ran da kake so shi ka dibi mai ka zuba ciki, shi ka yi aiki da shi. Samu dai government ga sun take a lot of decisions, I don't know, da nan gaba ba ma batun yan ECG kawai ba. Ko jiya Ghana Water
Company.
Company
Company su kuma sun kawo wani zance haka kamar suna son su kara kuɗinsu over 300%.
Kara
Over 300%.
300%. Wato idan yau in kudin bilin ruwanka kana biyan 50 cedi, za a kawo maka 200 and something ka biya, da bai dace ba. Ji bature wai robbing Peter to pay Paul.
Saboda kamar yadda ka faɗi, an zo an gya muna wai an rage kudin light, an rage muna kudin ruwa. Yadda John Jinapor ya zo magana kamar these things na ake these utilities na ake rage wannan, at the end these will pile up muna basussuka. Gashi nan isa inda yan ECG su yi magana, definitely yan water company kuma su magana. Ba mu san wani utility company kuma next ya ce mana kamar so far as an increase fuel, waɗanga su yi magana, wanga kuma su yi faɗi nasu, mu ma ga abin da za mu kawo ba.
Sector kuma zai zo yana
Haka nan ne, because ni dai na ce su sa hankali, domin kamar yadda muka gaya, I mean, the memories of Dumsor are still fresh in our minds.
Sosai.
Kuma kwanan ga kana ga ana kakkashe light, kana nan no shi ga an kashe light ka, ba gaya ma abin da ya sa an ka kashe light ka. In ka ce Dumsor ya zo, shi su ce ba Dumsor ba ne, ana maintenance. Kullum ana maintenance garin ga.
Ba mu san abin da suke ciki ba. Shi sa mu dai magana mu kara muke kai musu, inda abin da bai ci a yi wasa da shi ba kenan, shi wutan lantarki, because yau aiki da daman da mutane ke yana rely kan wutan lantarki. And you cannot afford to make it expensive for people in an economy where unemployment is a big issue.
Bari reminding ka, kai kamar na kawon magana na Monday cewa kamar aka kara abin ya sunan shi gas, ka faɗi kamar imagine gas na ake use sosai, an kara mai a lot of abin kai, a lot of tariffs kan gas.
Taxes.
Taxes, sorry, thank you very much. Taxes kan gas. Isa in the taxes kan gas ya je bisa, we'll go back to the forestry. So this same thing kamar na kike faɗi kuma ce a duba all these utilities na kada bari ya te sama, saboda it's something da kowa ke use on daily basis. Ya je bisa to.
Duka kuma kai yana zagayowa kan yadda ake handle economy na ne, domin kaga abin da ke kawo wanga abu duka ne da ECG suka yi magana. Idan ni kuɗin da nake tattarawa nan narka shi cikin dola, jin siyo mai ko gas, zon power plant nan in baka wuta, idan wannan kuɗi ƙarfin shi yana kullum yana rauni, domin yadda lamarin economy mu da bai da kyau, kuɗin kullum yana lose value shi. Ya bar in na zo na karɓi kuɗin na fitan jin so mai ko gas bai kai, domin yau dollar exchange rate in dollar sama yake ta tafiya.
Haka nan.
Karya nake yi?
Haka ne.
Shi dollar yana sai wuri guda ne, kai naka ke sama yana ta tafiya. So in jiya ka yi 6 cedi ka zo ka sai, yau ya cika kara, kuma kai 6 cedi ka karɓi, Ya zama bashi kenan.
Karɓi.
Shi sa duka kaga firan da muke yin ga duka yana, in ka zagaya, ka zagaya, ka zagaya, yana komowa kan yadda an ke handle lamarin economy mu, and the buck stops at the economic management team, which is headed by the vice president. We know the kind of accolade da mutane sun ka bashi. Shi da kanshi zancen da ya gaya kamar wai idan economy nan ba ya da kyau, exchange rate ya expose economy, and we are seeing it now that the cedi yau kaji wai ya saya kadan, gobe kaji ya hau, yau kaji wai ya saya, sayawan shi da hawan shi, hawan ya fi sayawan.
Sayawan.
So ya bar ba batun wutan lantarki kawai ba. Yau motan da ka sayi jiya 20,000, yau da aka je ka sai an ce ma 40,000 ko 30,000 misali. Shi sa ba batun wutan lantarki kawai ba ne, yan ruwan ma su ma dalilin da ya sa suke neman increment nan, wannan kuma na ciki, tare da kuma aikin galamsin da ake yi yake bata ruwa da chemicals din da suke samun ruwan domin ruwan ya yi mai a wanke ruwan ya so mu samu ruwa mai kyau mu sha. Yanzu ya kamace a sa, in ana sa chemical ɗaya ne, yanzu ya kamace a sa biyu ko uku sabida ruwan ya yi kyau.
Kuma
duka na ciki, ka understand? Don chemical nan kuma da sai kasan waje ake zuwa ja sai shi sa cedi nan da suka yi batun shi nan, shi no ke affect komi nan. Ko yau kuɗin da ake biyan ka, idan an biya ka yau, inda aka je ka sai abu waje, abinda da aka je ka sai nan, we are an import dependent country.
Country, yes.
So ya bar inda da dollar ya riga ya musa jikin shi, kaga shi ya Affect komi, ya affect kuɗin lori, ya affect Tomatoes.
Yana affect komai. Kudin mai.
Yau kaji market an kasa ma tomatoes uku wai 20 cedis, duka na ciki, domin mai kawo tomatoes ya ce ma fertilizer da yake use ya ji sama, kuma dollar nan.
fuel Fuel da transport tomatoes na from farm na kawo mana duka nan na.
So at the end of the day nan magana muke da mu gaya ma Wanda suke buri kamar su suka san economy sun kafi kowa.
Yasa yana affect komi.
Malam Fari, going forward.
Ba daɗin baki kawai ba ne.
So muka duba na back to zancen na wasa na motsa jiki, wai Ghana Football Association, GFA, has stated the Ghana Premier League players who are found betting on local league games will be sanctioned severely.
Batun betting.
Severely.
Betting in Gade.
Huawei will be sanctioned severely.
So how would they be found if the person is doing it? I personally think
I think the guy, Baina TV, we've done some series here with
Domin case kenan.
Batun betting.
Wayanda sun ka san shi betting dai, hukunci masu yi da addinin Musulunci. Domin one of the things that people know, ko kuwa abin da ya very obvious da an ka sani ne, these betting companies and their activities, they are rife in our Zongo communities.
Sosai. An shigo, an shiga sosai.
Matasan Zongo
Ba gidan da zaka shiga da baka gane wanda bai yi betting.
Abin da ya sa suka kawo wanga doka ne, kagan betting na, you predetermine the results of a match through prediction. In ka yi, in ya doki shi a yi mai ka samu kuɗi. Idan an encourage players suna yi, in an encourage players suna yi, I can take you back to the Calciopoli in Italy.
Mute.
Abin da ya bar a team like Juventus and so on and so forth aka relegate su. Aka, yeah, Juventus aka relegate su saboda irin betting da match fixing.
duka saboda
You know the results na ni match fixing.
Fixing.
Idan ka encourage betting na, yana bar shi player nan ya je ya gama bakin shi da betting company su predetermine results.
company
In ni defender ne, shi na yin je yi betting kamar yau mun concede three goals, shi ni da wani mu je mu yi baki guda, shi mai shi je yi bet kamar three goals against, for instance, maybe Kotoko da Hearts, three goals to be scored against Kotoko.
Maybe abin yayi natural.
Betting ne. In play defender Hearts ya je wanga, in an ci shi, ba kai baka sanin kamar shi Ya je ya ka ci shi o.
san kamar. Haka nan.
Ya yi ballin da ya ci ya clear, bai clear shi, a ci shi, a ci three goals nan dai shi ya je ya samu shan shi na kuɗi.
Ya samu
Kuma kuɗin kuma something huge.
Of course, That's why they are saying that duk player da kama shi yana yin wannan abu, betting na, it is not for the major stakeholders. Na ce major stakeholders, I mean the footballers themselves and the managers of
Wanda suke take part
Of the game.
of the clubs.
Company
Can understand? You and I can do it because we even do it even without the betting companies. Ni da kai mu ya mu shiga cikin bet kaman ga iPad ga na ajiye Liverpool da Real Madrid. Shi kai baka ce ga phone ka ka ajiye Liverpool da Real Madrid. In kai ka ci, ka doki duka, ni ma na cin doki duka.
Suka
This is another way of betting. Ka understand? Mun bet ne wanda ya wanga ya doki, but then you don't want the footballers themselves to engage into it.
To engage into the betting.
The moment they start doing it, shi da kanshi ma ya je ya bet kaman Accra Hearts of Oak to concede three goals as a defender, ya je ya bet haka na ball da ya ci ya clear, shi bari ya shiga.
Bet. Haka nan ne.
Ya shiga ya je karɓi kuɗin shi. So I think it's a call, I mean, or a step in the right direction, just to make sure that betting nan dai, last I made a point here kaman I'm not saying that abu mai kyau ne da matasa ya ci su yi, but then idan ka gan abu haka yana rife cikin kasa, kasan waje suna yi o, amma ana yi da hankali ne, domin me shi ya tashi shi ba problem shi cikin duniya duka ba employment ba ne.
So Haka nan.
Akwai aiki, yana aiki.
Yana aiki.
Shi sa bai zo yana damun kan shi wai shi bai je zanna kaga wani wannan nan betting room na wurin kwanan shi kenan.
From safe zuwa
But will you begrudge such a person? Mai yiwa ma ya kare school, sana'a da ya je koyi school, ya zo yana neman aiki, ba shi nan.
Bai samu.
Ba neman aikin kawai ba, ya kuma yana neman ma opportunity. In kai magana ka ji wani politician, wani babba shi ce ma kamar, "Oh, start your own business." But how do you start your own business without money?
The Foundation.
Yeah, without the funding, yeah. Without money, how do you start it? When you go to the likes of these developed countries and countries who are trying to make the life of their people better, they make sure that ana sa kuɗi cikin wa'annan abubuwa. In mutum ya kare school, samun aikin shi ba wai don wani ya doke shi aiki ba, shi da kanshi ma ya doki hikiman shi ya fara wani abu. Shi mai shi ya yi ya fara, domin akwai taimako. Kaje banks, akwai credit facilities da da baka.
Wasu grants da kara maka.
Ba wai shi kaje Can understand? So we should, in as much as we are trying to discourage them to do it, we should give them a cause for them to what? A reason for them to stop. The reason We are giving them is that if you are saying stop the betting, we are giving them alternatives. But that is not to say that kada kake betting kake zuwa ka kwanta wurin kana waste time ka, because ka shiga cikin Madina Market, akwai masu sayar polythene bag masu suna ci amfani shi. Amma ka san yanzu ciwon da ya zo ka san kowa na son kuɗi.
To, Malam Fari, poor payments da ake yi ma players na, wouldn't it be reason da yasa za su partake cikin betting?
Da sauri.
Well, it's a reason, but you see, the reason why I support a team is because of competition. If I know that this game I'm going to watch, and to predetermine, for instance, Anas Aremeyaw Anas exposure da ya yi da ya nuna kaman Accra Hearts of Oak da suka buga match da Asante Kotoko, penalty da mu duka muka gani kan TV, ya bugu duwawun player, ball ya bugu duwawun player, referee ya karɓi penalty, kowa ya gani kan TV. Aka doke shi kaman kuskure referee ne yayi jiyo, mun doke kaman kuskure yayi. Shaida Anas ya kawo exposure shi, I think a year later, Tukunna muka ga kaman penalty da aka karɓi nan, ashe referee nan kuɗi ya karɓi kaman ya award penalty.
Later. Sa ina cikin this betting issues in the GFA.
So you see how it has affected the league.
Yes.
It's true.
It has.
For some time ba yin league nan, kuma har yau the league doesn't have a headline sponsor.
Haka nan.
So who does it affect? It affects you, the footballer, because in league na da headline sponsor, league na samun kuɗi, ya bar kai kuma kungiyan kan nan su samu kuɗi su biya ka.
Biya ka.
Muka ce da mu yi firan ga mun mai da abin nan firan sports. So
Where Momo Agents Association makes U-turn on e-levy, embraces policy. Where the Mobile Money Agents Association of Ghana has changed its stance on implementation of the electronic transfer levy, e-levy. The association is convinced this tax will help revive the country's ailing
Ailing
economy.
economy.
Wannan Citi Newsroom muka doki.
Haka nan. Well, a few days after the implementation of the levy, some mobile money vendors complained that it has slowed down businesses as consumers are rather withdrawing their funds.
business
Their funds.
But however, in a twist of events, Secretary of the Mobile Money Agents Association, Evans Otumfuo, at a meeting with the President, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, at Jubilee House on Tuesday, May 10, 2022, said the association earlier concerns over the tax has been resolved.
Yeah, I think it's a step in the right direction because they are the major stakeholders. They are the intermediaries. Yeah, I mean, and idan government ya introduce wani policy haka, we all know. I mean, ba wanda ke son biyan tax, kowa bai son biyan tax. But then, as I said, and yesterday kura, there was another news about the e-levy. Kamar first day da an ka fara, Ghana Revenue Authority sun generate 1 million Ghana cedis kan e-levy. So even that day na ma da shi mutane ke withdraw kuɗin su, ba su son wani bai son a charge shi wani e-levy na ma wanda suka yi transactions kai, which is from one account to another account, transactions da aka yi ma an yi an generate 1 million Ghana cedis.
Cedis.
This is what we want. We want them to keep updating us as to how much they are getting. You see, ba biyan kuɗin ke yi ma mutane wuya ba. Biyan kuɗin da ba wanda dai ke son ya biya. Amma biyan shi bai yi ma mutane. Idan na san kamar ana karɓan kuɗi na, kuɗin da ake karɓan Za a yi sun shi da yi amfani da kuɗin ni da ke mu ci amfanin shi.
Me ake yi?
Ba wanda zai tashi ya ce bai biya. Amma ka biya kuɗin ka kare, an ce ma da yi anyan mota da shi.
Karshe
Shi inda ka gidanka kana bin cikin pothole da dai ta baka bashin sake shock absorber zuwa Fitting shop.
Absorber kowane wata.
Dole biyan kuɗin ya maka wuya domin baka cin amfanin shi.
Haka ne.
Ko kuwa an ce za a karɓi kuɗin game da batun dai unemployment da muke yi, a taimaki matasa su samu aiki. Shi yau ka haifu diyanka ya kare school, yana gida kuma kana feeding shi, biyan kuɗin ya maka wuya.
Haka ne.
Ba wannan kawai ba, the accountability da muke call for now, it goes beyond this. I'll come back to the MoMo vendors. It goes beyond this. We want government not to come and tell us that they've generated 1 million cedis, but they should be telling us the 1 million cedis, we've done this, that, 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 with evidence.
Is what they used it for.
That's it.
You get it? Wannan dai bar mutane hankalin su ya komo kai kaman ba
This is a good initiative.
Haraji ana karɓa ne, na ce haraji ma na tax.
Taxes.
Ana karɓa ne domin a doki a taimaki ci gaban kasa, domin ƙasashen Turai da muka sani ga da haraji suke Doka suna tafiyar da lamarin su.
duka suna work with taxes haka ne.
Shi yasa MoMo vendors nan dai, idan suka taimaki aikin ya saya, su da su ci amfanin aiki domin aikin su ne.
Sosai.
Ni yau idan an ce MoMo an bari haya, mutum mutum ne, mun nemi wani anya daban kuma da za mu sai kudin mu, amma su ne ya zama sana'an da suke yi. Jiya na yi wani zance nan, sun doko wani zafi da karɓan wasu kudade da bai ci su karɓi ba wurin mutane, sabida wai tsoron cewa aikinsu na MoMo zaya mi zaya zo kasa.
Da ya bata.
Amma wanga news da muka samu kamar a'a, MoMon nan firgita kawai mutane suka yi, kamar dai wakan da muka sani, firgita kawai mutane sun kai. Kin ga kaya ne ko? Shi sa yanzu mutane, hankalin mutane na dawowa.
Isa.
Farko education nan ne bai wanga ba. Yanzu dai education nan ya wanga, mutane sun gane kamar MoMon nan idan ka je da ka withdraw kudinka kan account ba a charging ka.
Accountinka,
Normal charges in day withdrawal, which the maximum is 10 cedi, shi da charging ka.
Shi na
Ka gani?
Wani network ma na read jiya, one of the abinga networks nan sun reduce, I mean, sun reduce taxes su kan inda ka send beyond 1,000, saboda sun ga kaman taxes na e-levy nan da nasu nan almost kaman dai da.
That's the way to go.
Jama'a, inda kuna kallon mu, ku send muna views ku kan social media handles mu, especially kan WhatsApp.
That's the way to go.
Da mu samu dama mu karanta muku da all your messages kan topics na muke discuss.
Shi yasa maganar nan duka ne su help abin ya saya yawan.
Kuma Malam Fari, Mutane mun ga da suke muna batun kuɗin da suka yi suka samu cikin like MoMo na tun ran da suka fara nan, ba su iya su faɗi muna loss da suka samu cikin wannan magana kuma wannan abin nan kuma don
There are no losses. The reason why they cannot talk to us about the losses is that
No. No. people are dodging the MoMo because of the tax.
Okay, you are talking about maybe their expectations and the shortfalls. Yeah, wannan na ciki.
Amma ba su faɗi muna wannan.
Abin da yasa ba su ba su faɗi ne.
Ba targeting kenan ba ai.
You see, there is a way of communication.
Communication.
They don't want to create the impression out there like people are not paid. So, I mean, the essence of this is to tell people that people are actually
that people are
paying.
Paying it, so that kai da kake samani kamar no abin na ya ni kai da kamar you are in your world, you are in a different world of people who don't want to I mean, the Anti-e-levy association, ka fita ciki.
The anti e-levy association.
So it could also be kaman they were expecting much more than that, but they got 1 million. But that doesn't mean they should keep quiet about it. They should come and tell us, so that, because when they are quiet, we wouldn't know that there are people who are even using it still. But people are using it. Ko ni shekaran jiya ga na yi amfani da shi, abin da ya ban na san kaman vendors nan wasu in ka je da ka withdraw kuɗin kama shi suna charge extra. They do it in a way that you don't actually know that they are doing it. When you go, for instance, yesterday I said it here and I'll repeat it. When you go, maybe you are withdrawing 5,000, cap nan ne, in ka withdraw 5,000, an charge ka 10 cedi as withdrawal. Wannan kuɗin shi vendor nan ne. Inda an charge ka ya zo cikin account shi. So what they do is that in ka zo ka ce da aka withdraw 5,000, shi ya ce maka kaman bai ya withdraw ma 5,000 na duka at a go.
Completely.
Ka san MoMo nan kai 100 Ghana duka farkon nan ana charging ka 1 cedi.
Cedi.
So 100 nan times 10,000, that's 10 cedi. So in ya kai 1000, ba charge kuma.
Haka ne.
10 cedi nan nawa ne? 15, inda aka charge 1005, 10 cedi, 2000 10 cedi, 3000 10
10 cedi.
Wani strategy ke ba.
cedi. So when you come, he will tell you that 5000 ne bai fite maka gaba ɗaya, ya yi shi kashi uku.
Uku.
So 1000, 5000, 5, 2000, so that he will get 30 cedis instead of 10 cedi.
30 cedis
So abin da shi ke ya kama mutane, ka je ka yi shi kayan jiyan ga aka inda na je yin fite, wasu na nan suna sun yi fushi, suna maganganu, can understand? Kuma ba haka abin ya ci da ya kasance ba. Shi sa su aiki maganan nan duka ne, su aikin su ne su yi abin da dai ban aikin su nan ya yi ne Ya saya, ya so su samu amfanin aikin.
Ya saya.
Amma idan suna irin ababa haka, shi ne kashe aikin. Kuma ya muna daɗi da sun ka dace.
Na gani kamar Ghana Revenue Authority suna try su yi smart sosai.
Tafiyar da Ai dole su yi smart. In ba su yi smart ba, ba su ba biya, don biyan tax da yana da wuya.
Newspapers mu.
Yanzu muka duba kan, za mu je kan newspaper review su mu muka duba, jama'a, kan headlines na Daily Graphic na Wednesday, May 11, 2022, na gwada cewa wai government releases 200 million Ghana cedi for free SHS, where the government has released 200 million Ghana cedi for the smooth running of its flagship program, the free senior high school SHS. Part of the amount will go to National Food Buffer Stock, NAFCO, for the purchasing of food items, while some will go to the heads of SHSs to cater for abin ga wasu perishables. Shi ce kuma wai the remaining amount covers part of the last year's arrears and other expenses.
Well, free SHS Day, we all know that it has come to stay, even though some are calling for its review, which I in a way support. But then it's a step in the right direction because idan an ce free SHS, and we know that sometimes kuɗi nan na delay, ana complain about delaying kuɗi. Well, an send the kuɗin, headmasters na kuma su make sure kuma kuɗin da ake send for the running of the policy na su yi amfani da shi yadda ya ci su yi amfani da shi. Mu bar jin irin zatuttukan da mun ka ji na Public Accounts Committee after sittings su da suka yi na binkicin aikin headmasters in schools na wasunsu suke breach procurement this thing da ke kawo matsala.
Kamar na abin ga
Shi sa maganan nan dai duka kenan. Free SHS na, you cannot talk much about it. I mean, this week dai mun san kaman this is the call by the Ashanti King Otumfuo that it should be reviewed because yana cin kuɗin kasa da dama. Shi ne topic da ya zo an ke batun shi. I know that this is a smart way to suppress that
Attention. Kuma ka duba ma ya sunan shi park ma ya abin ga sun kawo cewa wai five headmasters over alleged I mean, the breaches.
Yeah, that's exactly yeah, that's what I
Batun SHS nan no.
Don kuɗi ne ake sawa, kamar yadda ne mun kan gaya, kuɗi ne ake sawa ciki. In ana sa kuɗin ya ci a ci amfanin kuɗin yadda ya ci a ci
Kuma mutane sun doki that same way, suna use smart means su samu wayansu kudaje kadan from
kadan shi na park nan kenan, because Idan ka procure, da ka procure maybe abinci da logistics, shi ka bi da shi wani anya da bai encourage competitive tendering ba, shi ka je ka ba mutum guda kawai, shi ya baka quote shi, ka je ka biya, mai yiwa quote shi nan is expensive, ka understand?
suka kawo issue nan.
To irin waɗannan breaches nan kenan yan Public Accounts Committee sun ka duba, za sa ja kunnin headmasters guda guda biyar.
So akan Daily Guide, NDC picks flag bearer in February 2023. It's the opposition National Democratic Congress has unveiled a roadmap for the conduct of its internal elections ahead of the 2024 general election, kicking things off on Wednesday, June 15, 2022, with branch executive elections. It's a kan front page na muna gani Dr. Kwabena Duffuor da John Dramani Mahama kan, yeah, wanga Daily Guide.
Yeah, okay, NDC kwanan ga NPP sun yi nasu. So it's in the right direction. NDC kuma da su yi nasu. Parties biyu da muke da su kenan, wan ya ishe wan ya yi isa. It's in the right direction. We know that when the parties are na NPP na mun ji magana da yawa, kuwa kuwa da yawa, and it is not healthy for their internal democracies. I expect that the NDC they've learned from na NPP nan wasu ababen da ya faru ciki da bai ci ya faru ba, ya so su duba kai su masu yi nasu. I know that when they are in opposition, yayi there is unity and they tend to understand each other,
Each other more.
Each other, Yes.
And I believe that za su yi abin yadda ya kamaci su yi abin ne ya so Musan, because we need the NDC to be as strong As ever before, so that they can continue putting this government on their
Inshallah. Inshallah.
Their toes.
Toes. Yeah.
Muka duba sports Daily Guide kuma, Calcio Trade Ball bounces back. That is Calcio Football, Trade Ball 2022 and other legacy sports and Italian Embassy Ghanaian initiative returns in style after a 3-year break.
Yeah, I think this story I will do it in the evening on our sports.
On our sports news, yeah, inshallah.
So I think we can spend more time on other stories.
Time on that way sub-Saharan Kaman back page in Daily Graphic muna da wai sub-Saharan African faces cancer threats. Yana gwada kamar the annual number of cancer deaths could double by 2030 in sub-Saharan Africa if the necessary inventions are not activated by the various countries on the continent. Muka duba, mun samu picture the First Lady, sunanta Rebecca Akufo-Addo, Her Excellency, tana tare da manya na suka duba batun wannan issue, batun sub-Saharan African abin ga issue na ke contain about cancer wey ya raise up in 2030 inda ba ajiye lamari yadda ya kamata ba. Kuma Malam Fari, mun magana Monday batun issue about Bawku. Ka raise one issue kamar saboda yanayi na suke yin batun kashe-kashen nan ya bar wuri ya zama kamar Fada-fada, thank you.
Batun fada-fada.
Ya zama kamar wani dead zone where investors don't even want to go too far in the north to invest. To gashi nan jiya, five shot dead in Bawku.
Well,
Wai saboda five shot dead ya happen wurin ake sayar da shanaye. Five shot dead in Bawku.
The Cattle market.
Kuma idan ga an diba curfew kansu yanzu, menene mataki on the way forward?
Well, I think beyond what they are doing, actually government ya mai da hankalin shi wurin the proliferation of arm.
Banda kashin
It's like bindiga, makami, like the Yes, arms.
Arms, ammunitions.
Ya yi very easy, very easy mutum na riƙe da shi wurin. Abin da ke kawo wannan abu kenan, because in ka dubi wanga kashi da aka yi, kamar halban bindiga ya zo ciki.
Of course.
Ka understand. I mean, that's one way of trying to tame these type of situations. You don't allow people to hold arms like that. And mun san da Bawku is a volatile place. Ana irin ababa haka kamar da yadda ka gaya shekaran jiya gama mun yi magana kai. Ya, ban so ya zama maganan da kullum muke yi because we know the situation there. It goes beyond just mutane ba su da understanding.
No.
It goes beyond that.
Beyond that.
Yeah, it has a lot of distance.
Kuma yanzu security mutane kuma has to be really checked on, because yanda ababe ke faruwa these days ga dai na ga kamar an sa curfew wurin.
Wurin nan, an sa
Curfew dai an sun gaji da curfew. Maganan nan ne duka da mutane wurin Kullum ba abin da zaka gaya ma mutane wurin, shi dai ka gaya musu shi government ya yi nashi, kamar dai yadda nake batun makami da suke da dama rika makami shi ke kawo waɗannan ababa, because yau ni da kai na zanne, kowane hushi da ka yi, idan baka da wani weapon tare da kai, baka yi kala'ane ne, shi dai ka doki bakin ka kai magana.
It has become part and parcel of them.
Ka yi magana.
Kai ya nake yi. To amma wurin ya yi kaman kowa ka gamu da shi yana riƙe da bindiga, ba wai yana riƙe da shi kana gani ba. It's like I'm not saying everybody there.
Amma
I'm not saying everybody there, but it's like, I don't know how to put it in Hausa. It's like ya yi very easy for someone to, I mean,
Kamar wani magana wai let the bullet be expensive than the guns.
Abin da ke kawo waɗanga ababa kenan. Shi sa government ya yi nashi. Abin da government dai ya yi ne, ya shiga ciki ya nemi irin waɗanda suke rike-rike da bindigogin ga da ba su da Licenses riƙa shi, aka karɓi hannunsu.
licenses.
Amma idan an yi haka ma an kare shi dai mutanen kasan da kansu, wurin da kansu, because this one doesn't have any
Chieftaincy ne o, batun chieftaincy wai chieftaincy crisis in the Upper East region In two separate incidents within 12 hours.
You get it. Yes, so that's the point. So the point I'm making here is that shi dai su da kansu su sake, su da kansu su zamna su kaya ma kansu, domin ba ka spend your entire life fighting and living in a volatile situation.
What you have to understand is kai rayuwanka yau ya kamaci ya zama mataki mai rayuwan wani gobe.
Wani gobe.
Idan ka bar rayuwanka yau ka zo ka yi rayuwanka yau ba ka ajiye wani abu yan gobe su ci amfani kai ba, ka zo ka waste life ka ne. Sa abin da ya ci su understand kenan, whatever they are doing today, the future generation must benefit from it. And I know that the generation that came before them, inda ce sun yi zaman lafiya da ba reni mutane cikin fada da yaki, su ma sun tashi ne shi na ga kaman ko menene ya ce a kashe mutum, ko menene ya ce a yi yaki, because idan kana yin haka yana bar even ci gaban kasanka ya koma baya, don ba wani investor da ke son ya doki kuɗin shi ya je sa
Mutane na lose lives just like that. Shi
wurin
wani wurin da ya san kamar violence is
garin da akwai violence. Yau no an ya kuna kai ka je ka invest kuɗin ka, wani ya fushi bai da ra'ayi da wani shi ya doki wuta ya kuna maka abu.
Blaze will be
Shi sa they have to understand that we are living in a world where zaman lafiya da kwanciyar hankali shi ke kawo ci gaba.
Ci gaba. Okay, moving away from violence, ko da ke muna cikin abin ga wai mental health week ko mental health month.
Month. Yeah.
Very important, daga cikin abin ga page 13 na Daily Graphic, wajen da wai Child Health Promotion Week. Ko da ke idan mun kai wani segment mun tattauna mun, but it's very necessary mu draw hankulan mutane ka wai don't see children in front of moving vehicles. Where the program manager of newborn child health at the Ghana Health Service, Dr. Edward Enchi, has advised adults against placing children in the front seat of their vehicle while driving. Now, I mean, I think that wanga issue is an issue na maci jama'a mu mai da hankalin mu kai. Kaga wani yana driving wai saboda ina so ya have closer abin ga
Da yaro.
With yaro, shi ka yaro na front seat, kuma front seat na ba wani protection, nothing. Me shi na front seat na ne kawai shi da baban ko man ana drive. Isa kamar da suka faɗi, is very important jama'a mu duba iso yaran na ka aje su front seat lori kan na aje su back seat, iso a protecting su daga back seat na, iso mu samu better of our health kuma better of irin issues na dey happen after placing the kids in front.
Isa kamin mu kare kan Daily Guide na cikin middle page na ECG kuma ya declare 625.34 million Ghana cedis as bad debt.
Bad debt. Maybe Batun ECG da muka ce da mu continue.
Debt gade.
Ba mu kare kai.
Karewa wallahi.
But ya make headlines sosai this week da cikin last week duka.
Yeah. Bad debt nan dai, mun san kowace shekara suna fitowa su ce, because the issue is akwai a lot of illegal connections.
But this amounts to a huge sum of money.
Yeah, it is.
Very huge.
625.34 million cedis.
Equivalent to 80,668,860 dollars. Bala fari na buga kuɗin gama kamar murya na sharki.
Wannan kuɗi kuma ya iya yi wani abu kenan.
Ya Abinda ke ciki duka ne ba aikin su na mun san akwai rauni ciki, domin akwai ababa da wanda ya ci ba su kawai ba, kai da kuma kake amfani da wutan lantarki, satan da ake yin wutan lantarki mun sani. So if they say they are, ni na gama kuɗin ma na kasa, domin in ka duba mutane da dama da ake amfani da wutan lantarki da ma ko ma ba wanda suke yin illegal connection ba da ba su biya, ba wasa ba ne. Wani na nan ba wai bai biya saboda ya ki biya ba ne, bai biya ne saboda bai da kuɗin da dai biya. So in ka bi mai shi bashi, ka bi mai shi bashi, ka bi mai shi bashi, in ya ce bai biya, har shi ka declare bashin nan as bad debt. Shi sa wannan abu da yana nan, su dai ne ya ci su improve upon service delivery su da yadda suke deliver service su.
Gane loopholes fix problems.
yeah, su ga definitely Ya su gyaggyara harkan su. I think let's move
Mun zo kan BBC Online. Syrian situation worsening due to Ukraine grain crisis. That's UN, United Nations. The war in Ukraine has made serious problems even worse than before, the UN's High Commissioner for Refugees has told the BBC.
Sa.
Yes, mun san su Ukraine, ba su kawai ba, su da Russia, in ka zo wurin grain production cikin duniya, suna cikin wayanda suka one of the largest producers of grains. An ce grains, su wheat da su shinkafa, su dai waɗannan abinci da ake Da ake amfani da su.
Millet, wasu abubuwa.
They are major producers in ya zo cikin shi sa. Definitely fadan da ake yi, suke yi tsakanin su biyu, da ƙasashe da dama sun ka daddagwara economic sanctions kan Russia ma, ya bar ko su suna da wani ma ba su baka.
Baka.
Domin maybe in suka baka nasu bai isan su. Sa'annan kuma Ukraine kuma ba ta da kwanciyar hankali, balle ma ta yi noman shi, balle kai ma ka samu.
Haka ne.
Shi sa ba Syria kawai ba ne, ƙasashen duniya da dama wanda suke amfani da grains din da ke fita kasan Ukraine duka sun samu wanga matsala, including our own country Ghana here. Shekaran jiya gano mun zamana nan muka yi batun panu dai da muka sani, brodo da muke amfani da shi Ghana, breakfast mu kenan. Ba shi kawai ba, akwai masu amfani da wheat, akwai masu amfani da shi dai grain nan dai da muka sani, abincin shi da dama Ghana. Da yau in ka je ka tambaye kuɗin shi, kana ga kaman Ya je sama.
Ya je sama.
Yau brodo ma da kanshi, ai ba wasa ba, brodo da mun ka sani ake yin shi 2 cedi babba haka, yau 2 cedi nan In jariri ma na kwana ka buge shi da shi, bai tashi.
shi ne rabi.
Eh to.
Jama'a, if you are watching us, wherever you're watching us, keep your comments coming.
abin da ke
Ku send muna comments ku da zatutukan ku kan social media handles, especially kan WhatsApp, da mu samu dama mu karanta muku all your messages. Sa'annan kuma mun buɗe phone in kan wanga newspaper review. In kuna da wasu zantutuka, muka buɗe phone in segment nan, ka ku manta, keep your calls coming, insha Allah.
Ga Daily Herald banin, is it the, no, the Herald.
Herald.
The banin wanga wai front page in today, as you can see, wai Supreme Court judge sends national security to arrest his friend after text message to him about public dissatisfaction. Kanun labaran wanga headline yana cikin newspaper nan. Ga hoton health minister nan kuma, wai health minister cooks another excuse for Agenda 111. Shi dai gidajen likitoci da gwamnati ya fara cewa kamar zaya yi gine-ginen kasa 88, sa'annan baya zo review suka ce za su gina 111 health facilities a cikin district dai da dama na Ghana waɗanda ba su da irin waɗannan health facilities. Shin aka tambaye su, dama sun ce cikin shekara ɗaya da a kare, amma shekara ɗayan ya wuce, mutanen Ghana dai ba su gan komi ba, kamar cewa wayannan health facilities an gina su an kare. Shin suke cewa health minister cooks another excuse for Agenda 111. Za mu shiga cikin wannan story mu ga wani irin excuse ce health minister ya cook about Agenda 111. Well, lazy transport minister leaves commuters distress, refuses to meet transport owners on new fares. Shi dai lamarin kuɗin mota da an kara da su transport owners sun ka kai kara wurin gwamnati kamar tabbas suna son su kara, kuma an kara, kuma ana amfani da shi. Shin suke cewa kamar shi transport minister ya nuna dimbin kiwiya na saduwa da su domin su tattauna kan wannan kari da suka yi kan kuɗin mota. Back page dai kamar back page ba advert.
back, Back page nan kan batun karin nan, kamar da suka gwada kuma tabbas ya nuna dimbin kiwiyan nan. To me kuma issues ya arise kamar cewa 20% na aka kara nan, ya zo drivers nan sun kara more than 20%. But saboda kamar iri haka, zo mu zauna mu tattauna, so a educate jama'a kamar cewa 20% na yana accumulate to this amount. So in ka doki mota kamar trotro ko any other public buses na, in an baka wani payment ko an charging ka fares na which is beyond 20% na, kai ka bar mai shi san kamar 20% na kaza. So da yawanci, assume to say, yawanci metocin ba su san 20% Abin da kwacha kara 20%, 20 pesewas, in an kara 1 cedi ko 50 pesewas.
Cutan mutane. And some Wasu kuma sun sani, amma in kai passenger ba ka yi aware of yadda za ka yi calculations ka gane an cuce ka, you an ya ce ma kaman an kara kan kaman 15% hakan ga, this is the amount. Mate ko driver ya iya ce kamar haka da haka gani, if you are not aware of it, that means an cuce ka, ka biya kuɗin ka.
But it all bounce back to educating the people about it. Kada mu zo mu faɗi kamar an kara 20%, an kara 10%, an kara 5%. To my opinion, I think that ya kamaci in an kara, policy yayi aiki, measures to be placed, a zo a educate mutane cewa kamar 20% na yasa idan ka doki mota from this place to that place na mun ba ku abin ga.
Ni abin da ban gane ba ne ba. Shi driver nan shi ba ruwan shi, sana'an shi yake yi. Mota na ba government ya sai mai ba.
Na da hold on, wai mu samu caller on the line.
Masha Allah.
Yeah, hello. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yankuri, yankuri, in ka turn abin ga volume TV ka down ko kuwa ka kashe, iso mu samu jika sosai. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. To
mun lose wannan caller.
Amma before that, na wai mun samu message kan WhatsApp wai, "Hello Baina TV, thank you very much for this wonderful program. Wai wrong perception has been created on the issue of the Momo, where both withdrawals and receiving funds from a Momo agent is free from e-levy charges." Wai Yusuf aka Minister daga Ashalibuce. Shi sa kamar na ƙofa, the education need to be the cause of the day, so mutane su samu. Yeah, hello. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ko lafiya?
Lafiya lau, baba.
Na'am. Yan kun sunanka da wanda kike kira?
Ah, ni sunana Muhammad Mustapha.
Na'am.
Ina kiran daga Gwanin University.
Okay.
Don Allah, abin ga batun health minister.
Na'am.
Ka gani bakin su bai yi guda ba. Man president ya gaya mu da kaman maybe kafin kan shi ya kare ya iya a yi ne a gina hospitocin da ya promise. To shi health minister kuma ya zo ya gaya mana wani bai yi sure kaman ya iya ba. Ba su iya ba su cinye su complete hospital. Shi ka gani mutanen ga wallahi ba su fara muna gaskiya, domin muna cikin hardship in za su zo su tsaya gaban mutane su yi magana ba su doki hata kara a yi su imani su kara, domin magana da suke yi muna na we don't know which is which. Ka gana yi domin shi president ya zo ya iya zo ya ce kaza, ke health minister kuma ya zo ya ce kaza da kaza da kaza.
Na'am.
Zai sanye ga da country da muna so.
Ok, mun gode da naka zance. Ina fata cewa manya sun ji maganarka, kuma mu ma mun kara murya mu kai. Jama'a, idan kun kira, ku san cewa kuna da only one minute cikin zantutukan ku. Malam Fari ya raise issue about health nan, wai rashin adalci, rashin gaskiya kan wannan agenda.
Yawan magana ne, suna son yawan magana. Abinda ba ka yi kai ka ce ka yi, in ka zo ka ce ka yi, an tambaye ka. Idan an tambaye ka ba ka yi kai, kullum ka kawo sabon zance.
Isa za mu doki caller guda kuma kan line.
Oh, mun lose caller.
Mun lose caller ne.
Yawan magana ne kawai. In ba ka yi kai, ba ka yi kai ne. Amma idan ka ce ka yi, baka da ƙarfin yi, baka da hanyar da za ka yi ka yi, ya ban kullum an tambaye ka, ya ci ka nemi wani story ka gaya. Ka understand?
Ok, mun samu caller guda kan line. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya kuyi suna ka da wanda kake kira?
Sunana Abdurrashid. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sunana Abdurrashid.
Ya kuyi low TV set ka, sai ka daga muryanka ka dan muna.
Okay. Yeah. Okay, na launch.
To, suna ka da wanda kake kira?
Oh, mun lose caller now on the line.
We lost it.
We lost the caller on the line. We lost the caller on the line. Malam Fari.
Da callers su yi ƙoƙari idan kuka kira ku aida ku low kura, ku bar jin kanku kan TV na.
Kan TV.
Ya so ka ji kan firan na ya kasance kan fonun nan ne tare da mu nan ga. In ba ka ba, firan nan na baya,
At the same time kuma mu muna jin naku,
Muna jin naku kuma.
Firan kan TV nan na baya.
Ana zama biyu biyu.
So yayin kuka kira shi ku volume.
To, mun samu caller guda.
Yeah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kon lafiya?
Lafiya lau.
Ajiya, sunanki da wurin da kike kiran?
Sunana Maimuna, ina kira from Tanzania Line.
Maimuna, sannu da zuwa kan shirinmu.
Eh, yau kuma batun lorry fare muna so ku educate mu kai fa. Don yana kawo fada fa. Na gode, Allah ba ku lada.
Amin, amin. Insha Allah, in an release list, insha Allah, we will try our very best to.
Ba batun release, ba batun release ba. The most important thing.
Mun samu caller guda before. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yankuri, na kake kira? Na'am, yankuri, sunanka? Oh, mun lose. We lost that caller too.
So before then-
Shi batun lorry fare ne kagan a maganar nan ne duka ba. You see, kasa ga kowa na abin da ya ga dama ne kuma ana yi.
Yeah, hello?
Yeah.
Yankuri, hello. Salamu alaikum, hello.
Salam.
Na'am, yankuri, sunanka da inda kake kira?
Sunana Yusuf David.
Na'am. Yusuf.
Eh,
Eh, muna jinka.
Sunana Yusuf David.
Na'am, Yusuf David, muna jinka.
Eh, na ce ba.
Na'am.
Kan batu gwamna ya release kudi kan free SHS nan.
Na'am.
Batun kudin da gwamna ya release 2 million Ghana cedis.
Na'am.
A educate to SHS nan.
Na'am.
Ina son gane kudin na ana biyan shi ticket ne ko ana sai textbooks a ba su ne gwamnati ce na ba shi ne? Shi ne ban gane ba, na son dai wani abu a educate na.
To.
Kudin abincin su ne. Kudin abinci.
Eh, kamar da ka faɗi cikin
Kudin abinci ne. Free SHS ne ake cover ba feeding su, wurin kwanan su. Shi sa idan school nan bashin da za su yi na tafiyar da free SHS, everyone ga shi government ya ba su kudi a rarraba shi, kowa ya je biya.
Ya je biya.
Kamar dai kudin abinci shi kenan.
Abincinka. Eh,
Sa wanda shi wanda ya kiran ya doke shi kamar kudin abincin da in danka ne ya je school da aka fite ka bashin nan 200 million na an rarraba musu shi su doki su biya bashin da suka yi kai haka.
To, Haji Yusuf, na san an explain maka abin da kudin.
Baina TV ke ga?
Eh, Baina TV. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yankuri, sunanka da ina kake kira?
A sunana Abdullah Judgment Day.
Judgment Day Abdullah. To, Allah ba mu nasara kan Judgment Day.
Sunana Abdullah Judgment Day.
Shi na ce Allah ba mu nasara ranar Judgment Day.
Eh, ina Legon ganan.
To, muna sauraron ka.
Eh, me ke faruwa cikin garin ne? Ku ne za mu tambaya.
Kan wani hanya kan?
Duban wahala da muke ciki, abinci ma ba ka sai. Ga yara, wata mutu a baka samfuwa uku da kobo. Ga kudin lori kuma ya hau bisa. Sai komai ya muna zafi, ba mu sa abin da muke ciki ba yanzu, kowa bai sa abin da yake ciki ba. Kowa zan mahaukaci, in ka je kasuwa kudin da kake da shi kamar kudin kamar maka sata ne. Kudin na bacewa ne ko bai kashe shi ban sani ba. Kudin lori ya zan magana. Yara na zuwa su sani su kuna komowa ana fara kudin sha abin ya kamar mutum ya hauka ne gaba daya. Wato manya na cikin gari ga kuwa ina son gane ko akwai manya cikin garin ga. Salamu alaikum.
Abdullah Judgment Day. Ya caller mu just as he made mention, ya raise very important issue wai kowa zama mahaukaci cikin gari. Jiya wata sister na ta kira ne wai na gigice cikin gari. Na ce lafiya?
Mahaukaci in quote kenan.
Eh, wai na gigice, ce lafiya? Wai na ji like prices nan komai ya bata, we target confused.
Wannan dai gaskiya ne, ka je market an kasa ma tomatoes zai da ka sani dan ka bar shi ya rube, an kasa ma uku wai 20 cedis.
Wani ma idan ka like if you get into the market, in ka juyo ka komo in the next an hour or something, price ya
Price ya shoot up.
To, akwai manyan gari gaskiya, akwai su suna nan na fata of course, shi sa mun samu call on the line.
Kuma suna jin mu.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kon lafiya?
Lafiya lau.
Yankuri, sunanki da inda kike kira?
Hello.
Yeah, hello, muna jinki. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yankuri, sunanki da inda kike kira?
Ya ku ina kiran from Newtown.
Newtown.
Sunanki?
Sunana Amina Shaban.
To, Amina Shaban, muna sauraron ki.
To, yi hankuri, batun weapon nan da kuke faɗi nan.
Na'am.
Unguwa da muke nan, New Town. Unguwa da muke nan cikin New Year nan.
Na'am.
Daki mu wanga ya bindiga ya shigo daki.
Bi ma'ana bullet ya shigo ɗakin ku?
Eh, yaro na na kwance kan bed.
Subhanallah.
Bindiga na fito ya buga kasa, mu muna hall, ni da mijina. Ya fude jinjiri, ya fude, ya buga.
Shi ana fada wurin ne ko?
Sai cewa kamar da wani ke tambaya, ana fada daga wurin ne ko dai?
No, New Year nan, ke buga 12 nan kenan.
I think that was for the new year celebrations.
But da muka kai abin nan police, Kotubari police station, ko ma su zo su duba. Ba su zo ba, shi sa ina gan kamar na wanga ba mu da security, ba mu da komi, mun kai ma ba su kula ba.
Why?
Yadda kuke ce kamar da karɓi a zo a karɓi, inda su wani ne, da su ma su biyo su zo su duba. Sai yanzu suna bin unguwan nan, wanda suka yi rika bindiga na karɓi hannunsu. Ka gani, in ba don kamar mun delete abin nan, video nan, da na send muku video nan. Dadin kai ne da ranar nan, wurin nan yi miji nake sallah da dare. To da ya fude, da ya fude yana sallah, da ba mu ji magana mai kyau.
Subhanallah.
Shi sa security mu yana da very poor fa, ya yi poor Ghana fa. Ko ma su zo su duba.
Yi hankuri, mun gode, mun gode da zancenki, gaskiya, gaskiya mun gode da zancenki. Kamar da ta faɗi, I think
Before then, akwai callers kan line Bari mu Salamu alaikum.
ba easy ba ne. Jamila.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ko lafiya, Hajiya?
Lafiya lau, ko lafiya ku?
Lafiya lau, sunanki da wurin da kika fito?
Oh, sunana Najat, na fito New Town, ina call from New Town.
To, muna sauraron ki, Hajiya.
Ina son discuss about mobile money vendors nan.
Yi hankuri, daga muna muryanki kadan.
Na ce ina son discuss about mobile money vendors. Last mijina ya je ya withdraw kuɗi. Yasa, hello?
Na, muna jin ki.
Muna jin ki, Hajiya.
Inda ya withdraw kuɗin nan, ya komo gida, washe gari da ya tashi, kuɗin da ke cikin account shi duka ya fita. Isa da ya duba, ya check account shi na, ya ce no. Isa da gari ya waye na ya koma wurin nan. Ya je musu zafi, ya sa musu wuta. Kama check, don ya za cire kuɗi. Inda ya withdraw kuɗi dare ne, bai je ko ina ya cire kuɗi kuma ba. Kafin ya tashi ba kuɗi, kuɗin shi duka almost 255 duka ya fita cikin account. Samarin ga kamar ya hauka. Ya tashi ya koma wurin nan, marance guy nan ke fitowa, ya je sa musu zafi. To, guy yana use phone stress. Ya tashi haka, samari ya tsaya, ya buga number, aka yi te before da ya buga wani number, sai da miji na duba kan phone, shi ga kamar kuɗin shi duka ya ita ya fi su nan, wallahi ya sa musu ido, don su suna kashe mutane too much.
It is report issue number.
Don su ne fraudulent na ba wani wuri, su nawa ne. Su ke baki guda da su ke sata mutane. It's too much.
Yi hankuri, da ya zo hakan ga kun report issue na?
A, shi bai report ba.
Eh, to.
Mai yiwa da prompt nan.
No.
Da sometimes kaje kana ka wanga prompt ya zo, shi ka sa code.
Code ka.
In ka sa bai pick.
No.
Ka understand? In bai pick ba, ya ci kai da kanka ka make sure kamar baka receive wani message da ke gwada kamar an fita kuɗin ka ba. Ka understand? In baka yi haka nan ba, ya kuma send ma ka pick. Kai ka hankalinka na ma kamar maybe da aka fita 5,000, but you've done it three times. Ka fita 15,000.
Kuma it's true.
Isa mutane ya shi baka 5,000, sauran nan shi ya doki.
It's true. So isa irin situations like this, I think that
especially in za mu yi
Ko yanzu bari in kara
Yeah, mun samu caller line.
Yeah, bari mu doki caller na after that.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ko lafiya?
Lafiya lau.
Yi hankuri, sunanki da inda kike kira?
Sunana Surayya Yakub.
Na'am. Hajiya Surayya, yi hankuri, kina kira from?
From Madina.
Na'am. Hajiya Surayya, muna sauraron ki.
Mun gode da bayanin kundan da kuke muna. Allah ya tanye mu.
Amin.
Allah ya sa Wanga station ga Allah ya yi mishi dokaka, amma buɗe wani kuma daban kuma a kawo.
Amin, amin.
Allah ya sa albarka cikin aikin da kuke cikin ga.
Amin.
Magana na kenan.
Hajiya, mun gode da addu'a, mun gode sosai, mun gode sosai wallahi.
Hajiya.
Allah ya saka.
So dangane da kan na mobile money nan, sometimes kai ya ci kai very careful because kana gida, that thing has been happening to me. Ya happen duka, shin kira ya MTN nan, shin ban su sani, shin ba su number da ke yin haka, shi su block number. So mutane ya cika in kana nan gaba da shi kaga prompt ya zo kan phone ka, baka baka allow cash out ba, shi kaga prompt ya zo, baka take time ba, ka enter pin kama baka san ka enter ba.
Allow cash out ba
Ka Enter pin ka.
Me shi doki kuɗin ka don da ka enter pin nan no.
Kuma sometimes you'll be entering your PIN, baka duba amount da me shi ya try yana cirewa.
All this is and more. Duka na cikin.
So wani na nan da ya je ya sai no, oh, mi yi thousand.
Ya ga prompt ya zo to enter code, shi ya enter.
Shi dai na shi ne, Ya enter message ma bai read.
The person might not check.
Bai read. Kuma yawanci ma mai shi in ya ka send ma mai shi information ko prompt ya zo kamar da ka ce kaza, mai shi bai read.
So there are things that we have to Ba read, mutane ba su
Na shi ne da nan ya sa pin shi, ya sa pin shi kuma wani bi kuma kamar da ka faɗi, an sa pin bai doki ba, a sa pin kuma bai doki ba, a sa pin bai doki ba, instantly na kuma ce ka te approval sun ka ko ka je cikin wallet ka duba.
Ya karɓi kuɗin shi ya Wannan mutane da yawa ba su sani Ba su
Mutane ba san kaman ba ana baka mini statement ka transaction ina kan wannan wannan abin ga MT, I mean ga MoMo.
Yeah, ka gani.
Ko da yake kaga ko da yake shi mobile money da service da muke kai ba bank bane, amma wani bank ne.
Ko da Bank ne.
So at the end of every month nan dai kama request, suna su baka statement.
Transactions da ka yi throughout the whole
Email ka.
So it's a form of a savings account da kai kake da shi kake Shi mutane bar hankalin mu ya zo kan irin wada
Ka email ka ana baka. Mutane ba sani ba Ya zo ko ku je ku ce ku duba.
It's like kuma mu ya mu try our best in a way of educating our
Shi
Yanzu wayan mu aka gano su ne, wayan kai kake nan shi su kira ka su ce kaza kaza kaza, wannan an gane su. Amma ni wanga akwai mutane kuma da yawa da dama da ake samu su still kan wannan abu. Baka ba wani kuɗi ba, baka yi wani aiki wani ya baka kuɗi ba, shi wani ya kira kai ya ce ka win wani kaza kaza, kawo. MTN ba su haka nan.
Sam.
In MTN in ka win abu wurin, akwai anyan da suke bi su neme ka da kai da kanka in ka gani ma.
Kuma in baka engage kanka in any of their promotions, baka Win komai wurin su.
How do you win something? So it's wanga abu ne, lamari ne ya ci mu mu gane. Idan ka gane kuma in baka nemi ilimin ganewa ba ka sani.
Haka ne.
Abin duka kenan, kai ka nemi ilimin ganewa don kuɗi. Yau magana da muke yi nan ga duka ne, gari yayi ƙarfi, samun kuɗi na da wuya. Ko one cedi ka wani ya ci kan banza ya tuce ka.
Gaskiya ne.
Yasa kai ya ci ka mai da hankalinka kai kaman kuɗin ka ne, bai ci wani ya samu kuɗin ka ya ci kan banza ba. Ka understand? So nasiya dai da muke da shi ma masu kallon mu.
Sa jama'a, ku keep comments ku coming WhatsApp mu, mun samu dama mu karanta su.
kan WhatsApp.
Muna fata cewa education da muke bayar abi with our little knowledge nan yana samun shiga insha Allah. Yasa a yi a lot of vigilance in terms of shanin sending kuɗin ka. In ka send kuɗin, ya sa maka prompt, read prompt nan, kuɗin da ka ce a cire shine. Kuma in ka sa aka ce maka fail, kwanta da hankalinka, ta yi back, je ka duba cikin wallet ka, ka duba ko wannan transaction na yana in process ko dai ya yake. Ka request for mini statement, ka duba tsakanin week nan wannan ka sama kuɗi, kuɗin ya te ya duka ka same shi kan wannan services ne. Yasa mu yi very vigilant kan shani mun nan, saboda gari ya ƙarfi, ba kuɗi, wani ya call wai kaman kowa ya haukace.
Gaskiya ne, abin nan ba easy bane.
Isa, In kuna neman Hijama Herbal Clinic, Hijama Herbal Clinic ya zama Sharia inclined herbal clinic da ke duba cikin counseling, group testing, prophetic healing, herbal medicine, hijama therapy da dawn therapy.
Ba easy bane.
Kuya ku locate su a unguwan Madina bayan Ecobank, close to Fatima Bint Rasul Masjid. A kira su kan 0243 Yeah, La Paz.
Unguwan La Paz ko? Unguwan La Paz, La Paz.
0243 86 68 178. Kuya ku same su kuma kan 0551 441 245.
Sannan wai for those looking for 360 healthcare services from certified health practitioners, we Rayan Medical Center is here for you. We operate a 24-hour at modern, ultra modern Health, excuse me, ultra modern health facility with general OPD, da su facility, da su abin ga surgery, da ultrasound scan, da ECG unit, diabetes, child health care, clinical psychology. Wai muna da lab, muna da komi, theater services, etc. But we accept insurance packages as well, which is the NI abin ga NHIS.
NHIS.
Sannan kuma Of course, wai suna location su ne wai near Papa's Pizza, suna wurin nan, kuma wai suna Mataheko Dansoman.
NHIS.
Kuma ku kira su kan 0302963991, 0268322944 or 0543735351.
Down.
Then take numbers na kuma wai 0202963 911, sannan 0268 0268322944 or 0543735351.
To in kuna neman modest wears kamar wanda na sa hakan ga, Payless Boutique ya clothing na kayan Dubai, Saudi da kayan Turkey suna kan sales ma maza da mata. Mu ya mu same su kan St. Peter's Road a Shaliboche, kuma contactin su ne 0544 293715, kamar yadda na yi kewa kan ga cikin rigar Payless.
Oh, you look beautiful.
Yes, thank you very much. Payless Boutique ya clothing na.
To, Payless Boutique, Mana Fari wai fullan shi fa.
Malam Fari.
Mana Fari is complaining about his hat. Ku nemi fullan shi ku bashi.
Fulana da rawani na.
Da rawani ka ko. Isa Payless Boutique, kun ji abin ga zancen na Malam Fari ya kawo. Shi sa a taƙaice dai, I think people need more education kan
Kamar yadda ka ce wai lamarin ya ban mutane sun haukace.
Sun haukace.
Bari mu doki wannan zance mu karatar da mutane, because we are in a month ga wanga month mental health month ne, da sabida haka Baina TV mun doki mun ɗibiya ma kanmu kamar mun an gayyaci dai mutane da dama da suke da ilimi ta sha'anin mental health su zo su sanar da mutane, because shi lamarin da muke cikin gan baka yi hankali ba, ko depression shi ya sa ka ciki.
Wallahi.
Shi sa shirinmu dai da muke yi da dama kan tsarin safiya da wasu sauran shirinmu, muna da irin programs haka dai da damu kawo muku na karin bayani kan mental health.
Insha Allah.
Ya so mutum kana nan ka san yadda za ka tafiyar da shi lamarin hankali da yadda kake tafiya da what do they call it? Your psychological well-being.
Haka nan ne.
Yes.
Insha Allah.
Sabida domin yau akwai mutane da yawa suna nan, me shi na tafiya, Allah na tuba, mahaukaci na baka sani ba.
Haka nan ne.
An ce mutum kuma mahaukaci ba zagi ba ne. Idan an ce ma kamar yadda ka gaya, ya je market, ya je an ce mai yana ya kamar no, shi sai yana ta tambaya, kaga kana tafiya ma shi kana maganganu.
Wallahi.
A da hankali na ya birkice.
So Malam Fari, Akan on that note na mun zo da community issues mu, we'll talk about the psychological well-being of mutane after Ramadan ko before Ramadan.
Allah ba mu sauƙi. Mental health. Amma before that-
But before that nan da mu je hutu kaɗan, we're going for a quick commercial break. Idan mun dawo, Tsarin Safiya, the show continues.
Insha Allah.
Gafuru mun gode, Jabbaru mun gode, Rahman mun gode, Al-Latif mun gode, mun gode, Rahman mun gode, Rahim mun gode, Jabbar mun gode, Allah mun gode, Rahim mun gode, Shakur mun gode, Jabbar mun gode.
Hey yo, Jibby.
Ya Allah, muna gode ma da abin da kai mana. Muka duba kudu, arewa da duniya, ba wanda ya kamata mu bautata wa face kai. Kai kadai ne Gafur Rahim, zan masujada. Ya Rabbal Alamin, Maliki Yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Don na duba abin da na bi cikin da yanda na kai, shaidan ce kawai na gode ma Allah da Annabi. Ya duba ni tun lokacin da nake jinjiri, abin da zan ce shaidan durkusan so mu zikiri. Masani kai kaɗai ne, ba wanda ya kama da kai, ga girman kai ya Allah, kai ne sarkin sarakai.
شكرتم لأزيدنكم. If you are grateful to me, I'll increase your bounty. Allah said, Allah said, Allah said, Allah, mun gode, oh, mun gode. So I'm ever grateful, mun gode. Yeah, that is what I keep saying. Allah, mun gode. Ar-Rahman, mun gode. Ar-Rahim, mun gode. Al-Jabbar, mun gode. Allah, mun gode. Ar-Rahim, mun gode. Ash-Shakur, mun gode. Al-Jabbar, mun gode. Allah, mun gode.
Okay, wani lokacin na duba ta rayuwana, ana ta binciken safarishin ga zafin rana. Shemi ne kaman butulce ma mahalci na kai, shin farfado in koma ga Ubangiji na. Fada ka she ka sha sarin mota ka sare ni, rayuwa ta banza da ke gudana ka fidda ni. Wa mushe mene miyan wa meci Allah sarki, many many yomie, I mean my enemies. Them they want time my progress down physicality. But God dey my back, I'm strong spirituality. They make them dey fear my ability. Oshe o Baba have the best personality.
Jalla Jalaluhu, sarkin sarakai. Jalla Jalaluhu, mai samani kasanai. Ya Allah, sarkin sarauta. You've stayed the night in search for answers for all these delays. Mornings reveal itself with same old tracks. You're speeding so hard and never getting close. You're trying hard to get to the finish line, but it's hard. Don't you think you've got to slow down a bit? Slow down a bit. With patience you will get there. Said الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. Patience is the key to all good. هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. Patience is the key to all good. You've prayed the night that the sun rays shine bright just on your life. You've become restless from all the long wait. You're thinking your prayers will never be Closer every moment you pray. You're nearing home every flip of the way. With patience, you would have the last laugh. Said الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. Patience is the key to all good. هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. Patience is the key to all. الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. Patience is the key to all good. هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. Patience is the key to all good. He is most patient, and he won the hearts of men with this great virtue. صلوا على النبي الكريم. Every flip of the way with patience, you would have the last laugh. Said الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. Patience is the key to all good. هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل